Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 59. Ku mata ne, ba ku sanya na aure zai kai ku ba, ku bi a hankali. Amma duk ba su ji, suka sa kafa suka yi fatali da duk wani shawara da nasiha da take musu, suka yi kunnen uwar shegu. To yau dai ga gari ya wayan ma Umaisha, kuma da garin ya tashi wayan mata sai ya wayan mata a gidan Hajiya Umayya, wadda bakinta kadai idan aka bar mutum da shi ya isa ya sa shi ya tara ma har ya mutu. Ina ga an kai ka sauran aikin kuma, ai sai dai mu ce Allah ya kyauta. Falo Umaisha ta fara gyara, tana yi tana tuna yadda ta ga anti na aiki a gida. Gashi da kyar take daga kafanta, har wani zufan wahala take haɗawa. Da kyar ta iya gyara falon, amma ta ɗauki wajen 1 hour a falo kawai. Kuma iya shara da shirya pillows na cushion kawai. Ba a kai ga mopping ba, sannan ta wuce cikin kicin. Gaba ɗaya kicin ɗin sai warin rubabban abinci da su fruit da sauran abubuwa yake. Haka ta daure, ta zage ta fara aiki babu kama hannun yaro. Tana yi tana kuka, ita kuma amma ta wuce sama abinta. Ta samu sabuwar aiki, sai kuma abin da hali yayi. Tana kicin Akil ya dawo bata sani ba. Bedroom ɗinsa ya wuce, hannunsa riƙe da wani katon trolley yana ja. Dan shi saboda kishinsa bai yarda mai gadi ko mai ba flowers ruwa ko direba su taya shi ɗaukan kayan matarsa zuwa cikin gida ba. A'a, da kansa ya jido komai zuwa cikin bedroom ɗinsu. Ya sha mamakin ganin Umaisha bata ɗakin. Shi da ya yi tsammanin zai zo ya same ta a kwance don bata jin daɗi, sai kuma ya zo ya ga bata nan. Bayan ya gama shigo da kayan, toilet ya fara leƙawa, wayan bata ciki. Hakan yasa ya fito waje don ya duba ta. Lokacin da ya fito falo, lokacin ita ma Ami ta fito daga bedroom ɗinta ta sako ƙasa. "Ami, where is my wife?" Ya faɗa yana ɗan waige-waige kamar mai neman wani abu. Murmushin makirci Ami ta kafin ta ce, "Ashe yarinyar nan 'yar albarka ce, Akil. Ni ban sani ba, na dage ka rabu da ita, ashe 'yar halak ce. Tun da ta fito ta fara shara da mopping. Nayi na yi ta bari amma ta ki. Ta ce ita kam tana son ta ga tana yin aiki. Dan a matsayin uwa ta ɗauke ni. Tana cikin kicin tana faman gyarawa." Murmushi shi ma yayi kafin ya ce, "Ai dama Ammi na faɗa miki, zaki to so ta insha Allah dan tana da hankali." Ƙara faɗaɗa murmushinta Ammi tana faɗin, "Ai tuni ma na kamu da santa, yarinya 'yar albarka haka. Ina hana ta aikin nan, amma yarinyar nan ta ce sai dai na ƙyale ta ta min. Na ce ta bari ba ta da lafiya, amma ta ki, ta ce za ta yi, har da kuka ta sa min. Kamar yadda kaga Akila ke min, ita ma haka ta min, baiwar Allah uwa ta ɗauke ni." Shi ma ƙara faɗaɗa murmushin sa yayi ya ce, "To yanzu dai ta bari ta zo ta ci abinci ta sha magani, sannan ta zo ta ci gaba." Shiru Ami ta ɗanyi kafin ta ce, "Eh, hakan ya kamata." Wucewa ya nufi kicin ɗin ba tare da ya sake magana ba. Harara Ami ta bi shi da shi, a zuciyarta tana faɗin, "Sai ka kore ta da kanka insha Allah, ko kuma ita da kanta ta gudu." Umaisha na aikin wanke-wanke tana kuka, kusa da ita ya zo ya tsaya tare da rungumota ta baya yana faɗin, "Ke kika jawa kanki, kin san baki da lafiya, me na cewa sai kin yi aiki? To gashi yanzu kina yi kina kuka, na san kuma dole daman ki yi kuka saboda ba ƙoshin lafiya gare ki ba. Yanzu dai ajiye aikin, mu je na baki abinci, ki ci ki sha magani ki dan huta, sai ki dawo ki ci gaba da aikin." Ajiye soson wanke-wanken da ke hannunta ta yi tare da kunna famfo ta wanke hannunta, sannan ta juyo ta rungume sa da kyau tana ƙara faɗaɗa kukan da take. Ya ɗan ruɗe ya ce, "Lafiya? Me kuma ya sa ki kuka?" Ya yi magana yana ɗago haɓarta. Cikin kuka ta ce, "Ya Akil, dan Allah ka mai da ni gida kaji." Hannu ya sa yana goge mata hawayen da ke zubowa yana faɗin, "Ya isa haka, ki yi shiru, zan kai ki gida amma ba yanzu ba. Ki yi haƙuri sai bayan sati 2, kin ji ko?" Ya da masa kai kawai ta yi, ba wai don ta gaji da roƙonsa ba. A'a, sai dai bakinta ya mata nauyi, ta sha wahala, ta galabaita sosai, ta sha wuya. Hannunta ya riko yana faɗin, "Mu je ko?" Da iya ta iya daga kafa ɗaya tana ƙara sautin kukan nata. Ganin haka ya sa ya ɗauke ta ya wuce da ita daga kicin ɗin. "Akil, me ya faru? Lafiya ka ɗauko ta haka?" Cewar Ammi. Ta yi magana cike da nuna damuwa na makirci. "Ammi, kafar ta ke yi mata ciwo," ya faɗa yana haurawa sama. Misa da kallon takaici Ammi ta yi har ya shige fatinsa. Saman sofa ya zauna da Umaisha yana faɗin, "Sorry my wife." Sai jan hanci take alamar ta sha kuka har ta ƙoshi. Abinci ya ɗauko mata da kanshi ya zauna kusa da ita ya fara bata a baki. Tana ci tana kallon cikin idonsa. Lokaci guda ta ji mugun son shi na shigar ta. "Ke me yasa kike yawan kallon fuska na ne?" Ya tambaya yana kallon ta shi ma. Shiru ta yi bata yi magana ba dan bata da amsar da za ta bashi. "Ba za ki yi magana ba?" Nan ma shiru ta yi kuma bata daina kallon nashi ba. "Ki daina kallo na, kada ki haifa min baby mai kama da ni, dan ni mai kama da ke nake so." Nan ma shiru ta masa. Still har lokacin ko kyafta ido ba ta yi wurin kallon sa. Ta tsare sa kawai tana kallon sa, duk abubuwan da yake faɗa ma ba sa shiga kunninta. Tana can duniyar tunanin son da take masa da kuma yadda za ta yi ta bar wannan gidan dan zamanta da Ami ba zai yiwu ba. Hannu ya sa ya rufe mata ido yana faɗin, "Zan rinƙa saka niƙab don kar ki kwashe min kyauna da wannan irin kallon naki." Murmushin cikin kuka ta yi har sai da ta sanya shi sauke da nauyar ajiyar zuciya. Sosai ya dora mata abincin nan sai da ya tabbatar ta ƙoshi, sannan ya ɗauko maganin ta ya bata. Bayan ta sha ya ɗauke ta zuwa toilet, da kansa ya mata wanka, yana yi yana tsokanar ta har suka gama suka fito. Ya buɗe trolley da ya sayo mata kaya, ya ciro mata wani dogon riga mara nauyi ya bata ta karɓa ta sanya. Bayan ta gama ciri ya ce ta hau gado ta kwanta. Ba musu ta haye gado ta kwanta, tana jin matuƙar ƙaunar mijinta har cikin ranta. Shi ba mugu ba ne kamar yadda take tunani. Idan ka fahimce shi zaka ji daɗin zama da shi. Shi reni ne baya so, kuma yana son a nuna masa shi ne a sama da mutum. Yana son a bashi kulawa.
Kuma a nuna masa ya isa da mutum. Baya son a masa jayayya da maganarsa idan yayi. Ya fi son da ya ce abu a ce masa to, kuma baya son ya kawo abu ya baka ka ce masa colour ko wani abu bai yi maka ba. A taƙaice dai shi ka nuna masa shine boss. Idan ka yi haka za ku zauna lafiya. Zai maka abin da ma baka taɓa tunani ba na alkhairi da kyautatawa. Har ta fara barci sai ta ga yana ƙoƙarin fita. Zumbur ta miƙe zaune tare da saka masa kuka tana faɗin, "Ya Akil, dan Allah kar ka fita." Jiyowa yana kallon ta da mamaki. Ganin da gaske take masa kuka har da hawaye yasa ya dawo kusa da ita ya zauna tare da ɗan murungumo ta kaɗan yana faɗin, "My wife, me yasa kike kuka?" Gangame shi tare da ƙara faɗaɗa kukan nata don ta san yana fita Ami za ta zo ta saka ta aiki kuma jikinta na mata ciwo. "My wife, ki yi magana mana, me yasa kike kuka?" Cikin kuka ta ce, "Ya Akil, dan Allah kada ka fita, ka zauna ka ji." Mamaki ne ya ƙara kama shi, hannu ya sa ya ɗago haɓarta ya ce, "Wajen Baffa zan je fa, ya Imran ya aike ni. Ya ce lallai na je gidanku na duba masa ina Baffa Mike ya kai Jeli. Don kullum idan suka kira sai ya ce musu ko tana barci ko ta tafi shopping da Afiya. Shine ya Imran ya ce na duba masa dan ya shiga damuwa sosai, yana ji a jikinsa kamar ba lafiya ba. Akwai abin da Baffa Mike da kuma Abinku suke ɓoye masa. Ki bari na je na dawo, ba zan jima ba, kin ji?" Kakar kankame shi da kyau tayi tana cusa kanta a kirjinsa cikin kuka ta ce, "Ni dai a'a, wallahi ban yarda ba, sai dai mu tafi tare ko kuma ka zauna babu inda zaka je." Lokaci guda ya ji wani baƙin ciki ya ziyarci zuciyarsa, ba komai ne ya hassasa hakan ba face cewa da ta yi ya zauna babu inda za shi. A nashi ganin ta raina shi, umarnin ma take bashi, don haka sai ya daka mata tsawa. "Ke ni zaki gaya abin da zan yi? Wato umarni ma kike bani? Na zauna babu inda zan je, to baki isa ba. Ke matata ce, a ƙarƙashi na kike. Ni ne zan baki umarnin, ba ke ce zaki bani ba. I am the boss here." Ya kai ƙarshen magana tare da ƙwace jikinsa daga riƙon da ta masa. Ya miƙe ya fice daga bedroom ɗin yana wani hucin ɓacin rai. Yau Umaisha ta raina shi. Aila da Kausar ta suka take abincin nan. Kausar kam har da lashe kwano da harshenta. Tas ta yi wa kwanon kamar an sanya ruwa an wanke. Miƙewa ta hannunta riƙe da kwanon tuwo da na miyar duka bayan ta gama lashewa. "Ina zaki je, Kausar?" Cewar Rimsha. Kumbura kumatu ta yi tana ɗan jujjuya ido ta ce, "Zan je in ce su ƙara min abincin mana." Salati Aila ta sa tana tafa hannu. Rimsha kam ta rasa bakin magana don Kausar ta fi ƙarfinta. Dama haka Kausar take. A dodar mutuwa ne take kamar malama. Tab, lallai dama idan kuna cikin wahala da kunci baka taɓa gane halin mutum sai kun samu freedom ko yaya ne. Suna tsaka da tunani ba san lokacin da Kausar ta yi wucewanta ba. Ba su farga ba sai ganin Kausar suka yi da wani kula a hannunta. Zama ta yi a inda ta tashi ta buɗe kula abinta ta fara cin abincin. "Ke Kausar, wa ya baki wannan abincin?" Cewar Ramsha. Turo baki ta ce, "Gani mana ne na ɗauka." Salati Aila ta sa tana faɗin, "Wallahi abincin yaron sarki ne kuma ba shi da mutunci, mashayin giya ne lamba ɗaya. Shekaran jiya da na zo gidan nan wallahi ya kusa yi min fyaɗe don ya sha ya bugu, da ƙyar mamansa ta ƙwace ni a hannunsa." Ina, ai su Aila zancen su kawai suke, ita Kausar ba ta tare da su. Noma kawai take kaiwa baki abinta, hannu baka hannu ƙwarya, har wani lumshe ido take saboda daɗin miyar matar sarki. Hannu Aila ta sa ta janye kulan abincin daga gabar Kausar, ta rufe tana faɗin, "Ke so kike a kore mu daga gidan nan ko? To wallahi ki dawo cikin hankalinki. Kin samu sun ba mu abincin da masauki, ba za mu yi taka tsantsan ba don mu samu mu rabu da su lafiya?" Turo baki Kausar ta yi kafin ta ce, "Ori dafun." Kallon Rimsha Aila ta yi sannan ta dawo da kallon ta kan Kausar ta ce, "Ke kika san shi?" Murmushi Rimsha ta yi kafin ta ce, "Ita ta san me kuma Aila, ita ta san shi ori dafun ɗin mana." Dariya Rimsha ta yi kafin ta ce, "Kai amma fa idan baka jin yare akwai abu, dan amma mahaukaci kake ɗaukan mai yin wannan yaren." Miƙewa Aila ta yi ta wuce kicin na matar sarki ta je ta maida kulan abincin ta da ta zauna. "Aila, dan Allah ki ji mana, ba gaskiya na faɗa ba. Na ce mu tara kuɗi mu tafi wajen GR ɗin Misha, dan yadda take ba mu labari kin ga ai mai kuɗi ne, idan muka ji za mu samu kuɗi, amma Misha tana min dariya." Ita ma Aila dariya ta kwashe da shi tana tafa hannu. Kallon sama da ƙasa a cikin duhu Kausar ta wa Aila kafin ta ce, "Ke ma a mahaukacin kika ɗauke ni kenan?" Girgiza kai Aila ta yi kafin ta tsage ta dariyar ta ce, "Haba ba anti yar lokuta, ni na isa in ɗauke ki a mahaukaciya? A'a, ba mu isa ba ai, kawai abin ne abin dariya. Ke daga kin ji cikin ki ya ɗauka yayi nauyi shikenan baki da wani case sai ki hau zuba zance mara kan gado. Yanzu da ke wannan magana ma uban wa zai ba mu kuɗi? Mu samu kuɗin mota mu koma wajen iyayenmu ma tukunna mana kafin mu fara tunanin zuwa wani waje." Shiru Kausar ta yi bata sake musu magana ba dan gani take su duka ba su hangi abin da take hango musu na kuɗin da za su samu idan suka je wajen GAR ba. Amma ita dai koma ne menene ta sa wa ranta sai ta je wajen wannan GAR din. "Aila, ya aka yi kika fita daga dorar mutuwa?" Cewar Rimsha. Aila za ta yi magana wani matashi ya shigo da irin MP manyan nan. Kiɗa na tashi na waƙan Yarbawa, ana waƙar Omomo Maryamo. Kamar wanda aka tsigara haka Kausar ta miƙe ta fara ɗikar rawa irin nasu na Yarbawa tana biya waƙar abinku da Yarbawa. Shi ma matashin ajiye MP ɗin yayi suka shiga tikar rawa tare da Kausar. Yau Rimsha ta ga ikon Allah. Dama haka Kausar take? Turƙa shi. Ita kam Aila kwana 2 da ta yi a nan ta saba ganin fiye da haka ma. Mace da namiji suna rawa suna runguma juna, haɗuwar titi rabuwar gate.
Sai wani ƙasa suke suna sama, Kausar da matashin nan kamar wasu zabbi. Kankace me, matar sarki ta fito daga nata ɗakin tana karkaɗa jiki kamar kaza na karkaɗa fuka-fukinta. Abin ma dariya ya ba wa Aila, yadda yau kuma matar sarki ta fito da wani sabon salon rawa na daban. Rimsha da Aila sun shagala da kallon wannan casun na su matar sarki. Ba su ankara ba sai ganin Kausar suka yi ta riƙo hannun Aila tana faɗin, "Taso ki taka mana." Ba mu so Aila ta tashi don wani lokaci idan matar sarki tana rawa tana riƙo hannunta su yi tare. A kwana biyun da ta yi tare da su, shi yasa yanzu ta fara sabawa da rawan nasu. Jawar Rimsha ma Kausar ta yi suka riƙe hannu suna biye wa Kausar tana ta wani jijjiga su. Ita kam Rimsha duk ta inda Kausar ta ja ta, binta kawai take kamar wani igiya. Babu wani action, ba komai. Zololo zololo take binta don bata saba ba. Sun ɗauki 45 minutes suna cashiya kafin nan su zube ƙasa wajen suna mai da numfashi. Matar sarki kam bata yi rawa sosai ba, bata fi 20 minutes ba ta tafi ta basu wajen. Bayan sun zauna ne matashin ya kashe kiɗan yana kallon su a cikin duhu, duk da cewa akwai hasken wata, amma ba sosai ba. "Alai, yaushe kuka yi baƙi?" Cewar matashin, ya yi magana da broken English. Aila za ta yi magana Kausar ta riga ta cikin harshen Yarbanci ta ce, "Sunanta Aila ba Alai ba." Murmushi Tayo ya yi kafin ya ce, "Ba zan iya faɗan hakan ba, shi yasa nake ce mata Alai." Shiru Kausar ta ɗanyi kafin ta ce, "Ok bodar, daga nan zuwa Ilorin akwai nisa?" Yi mamakin jin yadda Kausar ke Yarbanci reras, da haka sai ya kunna wutar yanfinsa mai bala'in haske don ya ga fuskarta da kyau. Sai dai kunna wutar da ya yi ta ja mashi matsala, domin ko yana haske su ya ji duk duniya ya samu mata. Tunda idonsa ya sauka akan Rimsha shikenan. Sai dai kuma ko da ya haska mata wutar a ido, tsawa ta daka masa da ƙarfi wadda sai da gaba ɗayansu suka tsorata. Da sauri Aila ta dafa tana faɗin, "Rimsha, lafiya?" Tura hannun Aila ta yi cikin tsawa ta ce, "Kada ku sake haska min haske a ido." Kausar ta tsorata sosai domin wannan ba muryar Rimsha bane kwata-kwata. Cikin sauri Kausar ta yi baya yayin da shi ma matashin ya kashe hasken MP nasa yana faɗin sorry. Shi da yake bai san kalar muryar Rimsha ba, sai yi tunanin ko dai haka muryar ta yake. Su kuma su Aila already sun san yadda voice ɗinta yake, shi yasa suka tsorata don sun ji wannan muryar da ta yi magana da shi yanzu ba dai muryar ta bane. Dan baya kaɗan ita ma Aila ta yi don ta tsorata jin yadda muryar Rimsha ta sauya lokaci ɗaya. Kallon juna suke cikin duhu, ta yi kuma da bai san me ke faruwa ba, sai ya washe baki ya ce, "Alai, wayannan bakin naki da alama suna da faɗa." Shiru Aila ta masa don tsoron magana ma take. Kada ta yi wani magana kuma ya zama faɗa tsakaninta da Rimsha. Kausa ce ta ce, "Boda, baka bani amsa ta ba." "Amsar me fa?" Ya tambaya yana ƙoƙarin tashi daga wajen. "Amsar daga nan zuwa Ilorin akwai nisa?" Hanyar fita daga gidan ya nufa yana faɗin, "Babu nisa. Daga nan zuwa cikin Lasoju ₦200 ne, daga Lasoju zuwa Eyankorin shi ma 200 ne, daga Eyankorin zuwa cikin Ilorin wato gari Alimi 150 ne kuɗin transport, kin ga kuwa ai ba nisa." Cikin sauri ta ce, "A'a, mu ba cikin Ilorin ba ma za mu shiga, a Inyankorin za mu tsaya, a nan gidanmu yake." Daidai zai fita gidan ya ce, "₦400 zai kai ki can ai." Sosai Kausar ta ji daɗi, sun kusa isa gidansu. Ita kuwa Aila tunani take sosai akan Rimsha, menene ya sauya wa Rimsha muryanta cikin ƙanƙanin lokaci. Matsowa Kausar ta yi ta dafa Rimsha tana faɗin, "Mishi, kin ji mun kusa isa gida ko?" A hankali ƙasa ƙasa Rimsha ta ce, "Ke dai kin kusa isa gida, ni kam da saurana sosai." Jin Rimsha ta yi magana da normal muryanta ne yasa Aila matsowa kusa da ita tana faɗin, "Misha, mu je mu kwanta ko dare na yi sosai." Suna ƙoƙarin miƙewa babban ɗan sarkin ya shigo cikin gidan yana wani tafiya, yana wani bonshon, wando na faɗuwa, ya riƙe gefe. Kai tsaye kicin ya nufa ya je ya ɗauko abincinsa wanda Kausar ta ɗauka ta fara ci. A inda Tayo ya tashi, a nan shi ma Olohun waye wato ɗan sarkin ya je ya zauna tare da buɗe kulan abincin. Ya zurma hannu ciki ya fara kai loma babu ko wanke hannu. Sosai Aila ta yi godiya ga Ubangiji da Allah ya sa Olohunwa bai gane cewa Kausar ta ci masa abinci ba. Lallaɓawa suka yi suka miƙe suka nufi wani ɗaki wanda ya kasance nasu. Babu komai a ɗakin sai tabarma mai ɗan girma da filo guda ɗaya. Sai godiya ga Allah suke, don haka ma ba ƙaramin daɗi suka ji ba, domin a daular mutuwa ko tabarman ma ba su samu ba. Addu'ar bacci suka yi tare da kwanciya suka saka Rimsha a tsakiyarsu, kasancewar ita ce ƙarama, don a shekaru dukansu Aila za ta girme musu, don ita za ta yi 15 years, ita kuma Kausar 14 to 15. Rimsha ce ƙarama mai 13 years, sai dai duk cikinsu babu wacce ta fara period har yanzu. Aila kam har ta fara zama 'yan mata. "Aila, baki gaya mana ya aka yi kika bar daular mutuwa ba?" Cewar Rimsha. Shiru Aila bata amsa musu ba. Sake maimaita tambayar Rimsha ta yi, nan ma shiru Aila bata amsa ba. Hannu Rimsha ta sa ta dan bubbuga Aila tana faɗin, "Me haka Aila, ki bani amsa na mana, sai magana nake amma kin yi banza da ni." Shiru Aila bata yi magana ba. Haurar da hannunta saman Rimsha ta yi tana lalubar fuskar Aila don ta ji idonta a rufe ne ko a buɗe ne. Daidai cikin Aila ta ji wani abu kamar dutse gashi da girma ƙululu. Askwane ta miƙe zaune tana faɗin, "Aila, me a cikin ki?" Shiru Aila bata yi magana ba. Gashi ɗakin da duhu. Cike da tsoron Rimsha ta ce, "Kausar, ki taɓa cikin Aila ki ji. Wani abu kamar dutse." Ita ma Kausar ɗin shiru bata yi magana ba. Hannun Rimsha ta sake kaiwa saman cikin Aila sai ta ji wayan babu komai. Wannan dutsen ya ɓace.
Jijjiga Aila ta fara yi da ƙarfi tana kiran sunanta, "Aila, Aila!" Cike da ruɗu da tashin hankali, dan a tunaninta Aila mutuwa ta yi. Tunda yanzu suka kwanta ba jama'a, amma a ce Aila ta yi shiru kamar wadda ta mutu. Ta kai minti 5 tana jijjiga Aila da ƙarfi tana kuka, ga kuma Kausar ita ma a kwance bata jin su kuma bata motsi. Ganin sun ƙi tashi ne yasa ta miƙe da gudu za ta yi waje. Kamar a mafarki ta ji Aila na cewa, "Rimsha, ya na ji kamar kina magana?" Tashin hankali. "What?" Rimsha ta faɗa a tsorace. Miƙewa zaune Aila ta yi za ta yi magana. Matar sarki ta shigo ɗakin hannunta riƙe da ɗan ƙaramin fitila irin mai amfani da batirin remote ɗin nan. Ta zo ta ajiye wa Aila inda ta saba ajiye mata tana faɗin, "Ya ke kuma kike tsaye?" Ta yi magana cikin harshen Yarbanci. Kasancewa ita Rimsha ba ta jin Yarbanci, sai ta yi shiru bata amsa ba. Kamar a mafarki Kausar da Rimsha ke ta kira tun ɗazun ta ce cikin harshen Yarbanci. Misha ba ta jin Yarbanci. Shafa kan Rimsha matar sarki ta yi ta ce, "Fine girl," sannan ta wuce ta fice daga ɗakin. Dawowa Rimsha ta yi ta zauna kusa da Aila ta yi shiru tana mamaki. Me yasa duk lokacin da ta tambayi Aila ya aka yi ta fita daular mutuwa sai wani abin ya gifta, kuma da alama Aila ba ta son sanar da su ta yadda ta fito daga daular mutuwa. To masu sauraro, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana like. Mun gode.